الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan shugabanni, jagorori, musamman shugabanninmu, iyayenmu, jagororin wannan zawiya mai albarka, da kuma al-khalifa Sayyidi Muhammad ibn Maulana Sheikh Muhammad Abdullahi Surur, da ɗaya daga cikin manyan shugabanninmu, iyayenmu, jagororinmu, waɗanda koyaushe muna faɗa da a ce duniyar musulunci suna da ire-irensu, to da alhamdulillahi duk abin da za a yi don addinin musulunci ya ci gaba da ya ci gaba. Shine jagoranmu, babanmu Alhaji Suleiman Khamis, wanda idan ana neman waɗanda suka ba da rayuwansu da lokacinsu da dukiyansu don ganin addinin musulunci ya ci gaba, to samun kamar su Alhaji Suleiman abu ne da ba zan ce babu ba, amma a sani na sun yi karanci, wanda koyaushe tunanin shi ya za a yi a ba da gudunmuwa don al'ummar musulmi da addinin musulunci ya ci gaba. Ya ba da lokacin shi. Yanzu maganan da ake yi, tun da safe fito daga gida har yanzu bai koma ba, kuma daga fitowar shi har yanzu da muke magana kawai hidima aikin addini ne ake yi. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙare su da lafiya, ya kyautata rayuwansu, ya yi riƙo da bayansu, ya biya buƙatunsu da namu gabaki ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata ire-iren su Allah Tabaraka wa ta'ala ya yawaita mana su a dukkan zawiyoyi, a dukkan mujtama'at na addinin musulunci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah shiga lamurran su, Allah ya iya musu cikin dukkan abin da suka nufata. Da kuma ɗaya daga cikin wanda su ma jagorori ne, wanda koyaushe tsaye suke cikin hidima na addini, wato su ma makamantan su Ali Suleiman ɗin ne, shine Alhaji Mustapha Gaya, da sauran dai shugabanni na wannan mu'assasa ta Muhammadawa, tun da kan shugabansu da kwamandan agaji da dukkan ɗaukacin mahalarta da 'yan uwana matasa almajirai, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu iko mu kasance a wannan mazauni wanda wannan ƙungiya ta Muhammadawa ta shirya lakca musamman, yadda daman sun saba duk ƙarshen wata, ina zato sukan zaɓi wani maudu'i wanda za a tattauna shi a mahangar addinin musulunci. Abin sha'awa, koyaushe idan za su zaɓi maudu'i, za ka ga maudu'i ne wanda al'ummar musulmi suna buƙatar shi, kuma kwamitin da ake rayuwa suna buƙatan shi. Baya ga haka, za ka iske ko mafi yawa, mafi yawa da wahala ka ga malamai sun shirya lacca ko huɗu ba akan wannan maudu'i. Da haka wannan abun da yadda su Muhammadawa suke ikhtiyarin maudu'i, suke zaɓen maudu'in da za a tattauna, yana matuƙar burge ni. Lokacin da suka mun magana wannan watan, Suna so a tattauna akan maudu'in da aka zaɓa, shine zamantakewa ta kasuwanci, musamman tsakanin iyayen gida da kuma waɗanda suke taimaka musu, kamar a ce yaransu da suke taimakawa harkan kasuwancinsu. Ya ya kamata a mahangar musulunci su yi zamantakewa, wannan ya kula da haƙƙin wannan, wannan ya kula da haƙƙin wannan. Maudu'in ya burge ni saboda so da yawa za ka iske ana tare da mai dukiya da yaran da suke taimakawa kasuwancin shi, wato hannun dama ne da na hagu, kowane hannu yana taimakon ɗan uwan shi ne. Ba za ka iya gane haka ba sai ka ga mutumin da yake rayuwa da hannu ɗaya, sai ka fahimci ashe kowane hannu yana da muhimmanci a rayuwa. To irin wannan shine tsakanin mai dukiya da waɗanda suke taimaka ma kasuwancin shi. Hannaye ne guda biyu, kowane ɗaya yana taimakon ɗaya, kuma kowane ɗaya yana buƙatar ɗaya. To ashe tunda dukkaninsu suna buƙatar junansu, kuma dukkaninsu suna amfana junansu, to ya kamata a tsaya a kalla ya ya kamata su yi zamantakewa tsakaninsu, kar ya zamana ɗaya ya yi kuka da ɗaya. So da yawa za ka iske wasu lokuta ana zaunan, amma nan da can ana samun 'yan matsaloli. Idan ka koma gefe da waɗanda su ne shugabanni, ƙila sai ka ji suna koka ƙarancin amana ta yaran da suke musu aiki. Wasu daga cikin yaran shago ko yaran kasuwa, kowannensu yana istiglalin fursa ta ya zai yi ya gina kanshi, ko da kuwa wannan gina kan zai cutar da mai gidan shi. Ba haka ya kamata ba. Idan ka keɓance da su yaran da suke taimakawa masu asalin dukiyar, sai ka ji su kuma suna kukan ana amfani da su, su suke wahala, su suke tara dukiya, amma ƙarshen rayuwa ƙila kaga sun tashi rabansu shine wannan wahalar. Za ka zauna tare da mai gidanka tun jarin shi yana miliyan 1, kai za ka yi wahala tun daga safe har dare, ka fito kana cikin wannan dukiyar. Ƙila hanyoyin da kake bi, bautar da kake wa dukiyar don ta haɓaka, mai dukiyar bai kai wahalar da kake sha ba. Amma ƙarshe dukiyar ta koma miliyan 100, miliyan 200, har yanzu baka da gidan kanka. Ƙila in ba a yi da gaske ba, bayan shekara 5, 10, 20, kun gina dukiya, mai dukiyan ƙila ya ƙirƙiro laifi, ya kore ka, ya sallame ka, bayan ya kai tudun mun tsira, kai ya lalata rayuwanka, ba benefit. Ba haka ya kamata ba. Ko kuma halin rayuwa, ya wahala cikin dukiya, dukiya ta kai abin da ta kai, har yanzu ba zai iya taimaka wa mahaifiyar shi da buƙatar rayuwa ba. Ɗanta yana can yana juya kasuwancin wani miliyoyin kuɗi, amma mahaifiyar shi da za ta shiga buƙatar ₦20,000, 30,000, bayi da ikon da zai taimake ta. A irin haka halin rai, mai dukiyar nan ya zo, Allah ya amshi abin shi, a dukiyar nan yana kallo yaran mai dukiyar kila ma suna can suna shaye-shaye, kila suna can suna sharholiya, su za a ɗauki dukiyar nan a ba wannan baye da ko ƙarfan faɗa. Duk waɗannan challenges ɗin zaka iske ana tattauna su. To ina mafita? Muhammadawa sai suka ce mafi yawan su masu jagorancin ƙungiyar 'yan kasuwa ne, ko in ma dai su suke da dukiya, in ma suna da wasu iyayen gidan da suke taimakawa cikin hidiman dukiyansu. Jama'an da ake tare da su za ka iske duk haka ne. To ta ya za a yi a zauna a tattauna wannan matsalar a mahangar musulunci, yadda za a ƙare kowa ya amfana, kowa ya zamana ya amfana, bai kuma koka da ɗan uwan shi ba?
Ko in ce kowa ya zauna da ɗan uwan shi bai cutar da shi ba. To wannan shine abin da za mu tattauna a yau cikin 'yan mintoci. Ba dole ne ku samu abin da kuke zato za ku samu daga bakina ba na hallin dukkan mishkiloli. Ba dole mashakil ɗin su samu hulul daga wurina ba. Abin da ya sa ni ban da experience mai zurfi akan kasuwanci, da haka kila akwai abubuwa da yawa da suka ɓuya daga sanina. Don haka ku ansa gwargwadon abin da nake da ɗan masaniya da ɗan experience da ɗan abin da na tambayi halin da ake samun kai a cikin harkar kasuwanci. Amma ina so duka ɓangarorin biyu su kalli cewa ba za mu yi lakcan nan ba ne domin mu karkata zuwa ga cewa su wane su suke da gaskiya, su wane ne ba su da gaskiya ba, ko kuma a'a, su wane muke marawa baya, su wane muke challenging. Ina nufin da masu dukiyan da yaransu za mu yi balancing. Manufarmu da fatanmu shine dukkaninsu guda biyu kowa ya san haƙƙin ɗan uwan shi, kuma kowa ya iya rabuwa da ɗan uwan shi lami lafiya, suna gode ma juna. Kai kana gode ma mai gidanka ya taimaka wa rayuwanka, kai kuma kana taimakawa, kana gode ma yaronka ya riƙe maka amana, ya haɓaka dukiyarka. Daga abin da za mu fara maudu'inmu, zan so in shimfiɗa shi akan doron hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne daga masu dukiya da waɗanda suke taimaka musu wajen haɓaka kasuwancinsu, kowa ya ji cewa akwai wata amana da ke wuyan shi, wadda wannan amanar da aka damƙa a hannun shi ba an danƙa masa ita ba ne yayi yadda ya ga dama. Kai da aka ce zo taya ni kulawa da dukiya, ba an danƙa maka dukiyar mai gidanka ba ne kai yadda ka ga dama. A'a, kasancewa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Anan ba ƙaulun kawai ba, har al'af'al dukansu. Allah ya faɗi alƙaul, amma yana nufin dukkan wani abu da kake kan yi, ko na zance ne ko na aiki ne, ka san akwai muraƙabar Allah a kanka. Kuma duk abin da ka aikata, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya taskance, wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Duk abin da ka aikata, Allah ya tara maka shi, a hasahu Allah wa nasu. Allah ya kiyaye maka shi ko da kai ka manta, kuma sannu a hankali za ka je ka iske wannan abin gashi. A ranar za a baka sakamakon ya ka kula da wannan amanar a cikin wani littafin da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ko babba ko ƙarami, duk abin da ka aikata. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. A ranar da kanka ne zaka karanta littafin ka, ba wani zai maka bita ba. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da haka tunda Annabi alaihi salatu wasallam ce cikin abin da za a tambaye ka har da duk amanar da aka dora maka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah yayi tafasil a ciki, ya ce bawa abin sayawa, abin ajewa amana ne cikin dukiyar mai gidan shi, kuma sai Allah ya tambaye shi ya mu'amalanci wannan dukiyar. Dan haka na farko, wanda aka ce zo ta yani kula da dukiya, ko da mai gidanka ya sanya maka kyamara CCTV don ya kula, ko da yana zowa yana lissafi da kai ya ka tara dukiya, ya aka kashe ta, me aka samu, me aka rasa, me aka saro, me aka sayar, riban nawa aka ci, faɗuwa, in ma yayi, in ma bai yi ba, akwai wanda ya fi shi iya lissafi, shine Allah. Ya kuma lissafa wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, illar cin amana ko a duniya, Allah baya bari sai ka ga illar wannan a cikin abin da ka tara, imma ka cuci wani, ka tara dukiya ta zame maka musiba, imma Allah ya jarabce ka ta wata fuskar, ka tara dukiyar, ka gina ƙaton gida, ka auro mata su zame maka fitina, a'a, su matan ba su zame ma fitina ba, ka haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan nan da ka ciyar da su da haramtacciyar dukiyar da ka zalunci mai gidanka ka tara ta su zame maka musiba, saboda an gina su da haram. To don haka sakamako tun duniya da masu cutarwa a cikin amanar da aka damƙa musu suke samu kafin a je lahira. Akwai abubuwa da yawa, na fara daga ƙasa zan yi sama. Kamar yadda na ce, balancing za mu, ba za mu ɗora ma wasu laifi mu tsarkake wasu ba, muna so mu kira kowanne ya kula da haƙƙi da amana. Wasu lokuta za ka samu mutum yana yawo a bakin hanya, baya da abincin yau, baya da na gobe, abin tausayi. Wani ya ɗauko shi ce, zo ka shiga cikin dukiyata ka taya ni kasuwanci, aƙalla kai ma ka gina rayuwanka. In ba a yi da gaske ba, ranan da ka ɗauko shi ka saka shi a cikin dukiyanka, in shago ne, ya yi haka, ya yi haka, ya kalli dama da hagu, gaba da baya, sama da ƙasa, abin da zai fara sa wa zuciyar shi tunani, ta yaya zan mallaki kamar wannan? Ba ta yaya zan riƙe amanar mutumin nan da ya ciro ni daga wancan yanayin ya kawo ni don in amfana ya amfana. A'a, ta ya zan mallaki kamar wannan? In zuciya ta fara buɗe idanta da wannan tunanin, to fa yadda za ka yi ka mallaki kamar wannan, ba za ka yi wa kanka istisna'in wace hanya za ka bi ba, kowace hanya. To ƙwaƙwalwar yaron aiki, ranan da aka kawo shi cikin dukiya aka ce zo taya ni kula da wannan amanar, ka ji a ranka, ta yaya zan iya sauke amanar da wannan mutumin ya kyautata min zato ya bani? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kasancewa wannan abin da za ka yi ibada ce, ba zai taƙaita daga jihadin mai jihadi ba. Ladan da za ka samu in ka kiyaye amanar wannan kai yadda shari'a ta ce, ba zai taƙaita daga tawadar ɗalibin ilimi mai neman ilimi ba in ka kiyaye. Ma'ana, abin da nake nufi, da kai da ka zauna don ka yi kasuwanci na halal, ka rufa ma kanka asiri, ka kiyaye amanan da aka ɗora ma, abin da Allah zai baka na lada, yadda wancan ya tafi neman ilimi Allah ya bashi lada, kai ma za ka samu. Yadda wancan ya tafi jihadi Allah ya bashi lada, kai ma za ka samu. Yadda wancan in ya mutu akan hanyar shi shahada yayi, kai ma in ka mutu a wannan shahada kai. An fahimta? Ka ji wannan a zuciyanka lokacin da ka shiga. Na biyu, ka yi iyayenka ka ji cewa wannan dukiyar, yadda za ka yi don kiyaye taka, to haka za ka yi don kiyaye wannan dukiyar. Kiyayewa da ma'anoninta guda biyu: kiyayewa wajen hana ta durƙushewa da lalacewa, da kiyayewa wajen taimaka mata ta haɓaka. Ka ji wannan a ranka. Bisarfin nazar, me zai biyo baya? Ai kai kayi dan Allah. Nawa ne ƙila abin nan idan na faɗa, kowannen ku a ƙwaƙwalwar shi zai iya tuno irin haka. Nawa za ka zo, kai ne yaron shago ko yaron kasuwa, baka da ₦10,000 taka, mai gidanka yana da miliyan 10, baka san abin da Allah zai yi ba bayan shekara 5 ko 10. An yi da yawa waɗannan ɗin su dawo su yi slofin, abin da ke hannunsu a rasa shi. Waɗannan ɗin da ba su da shi a da, Allah ya ɗaga su, su dawo. Waɗancan da da suke musu su ne yaransu, yanzu su dawo su ne iyayen gidansu. An yi ba iyaka. Don haka ka ji cewa ba sai ka yi ha'inci za ka zama wani ba, Allah zai iya mai da kai wani ko da ka riƙe gaskiya. Da haka duk wanda yake tunanin sai na yi ha'inci, sai na cira cikin dukiyar mai gidana na ɓoye, na je na sai filaye, na sai gidaje, na sai dabbobi, na ɗaure a ƙauye, sannan in iya tsira, Ka yi kuskuren fahimta, ba gaskiya ba ne. In ka riƙe amana, Allah na iya ɗaga ka fiye ma da in ka yi ha'incin. Da haka kowane mai kula ya kula da wannan. Abu na biyu, ya wajaba ga dukkanin waɗanda aka ɗauko su aka sa a cikin dukiya, shi ma dai nau'i ne na irin wancan, amma ɗan bambancin su a mahanga shine wancan na yi magana akan waɗanda za su riƙa sata suna tarawa wai don su gina kansu. Na biyu shi ma dai nau'in cin amana ne, amma ba irin wancan ba. Shi ne yau an saka ka a dukiyar da ba taka ba, kana juya miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, kullum kana cinikin 500,000, miliyan 1, sai ka shiga makauniyar hidima da dukiyar da ba taka ba. Ƙila in ba aune ba, za ka yi hidimar da mai dukiyar ma ba zai iya a cikin dukiyar shi ba. Muna da misalai da yawa irin wannan. Akwai mutanen da muka sani da yawa, za a ɗauke su a sanya su tsaron dukiya, amma in suka koma ƙauyukansu kaga yadda suke facaka da dukiya, za kanka zai ɗaure. Wannan wani irin dukiya suke sarrafawa ne? Amma sai a ce maka yaran wasu ne. Da za ka bibiya, ƙila facakan da suke dukiya ta wani, ƙila mai ita ma baya iya. Ka ji mutum daga an bashi tsaron dukiya ya je ƙauyensu yana kyautan babur 100,000, 50,000, buhun shinkafa, buhun masara, a yi taro a yi ta samar albarka, wani mutumin kirki ne, amma ya yi kuskure fa. Don me za ka ha'inci wani don ka je ka yi wa wani bajinta? Ba daidai ba ne. Ka yi haƙuri, ba sai ka burge mutanenku ba. Yes, wannan wani zai gan shi nau'i ne ai na taimako. Ka je ka iske makocinka baya da abin da zai ci, ka sai buhun masara da buhun shinkafa ka bashi a dukiyar da ba taka ba. Ya yabe ka, ya sa ma albarka, ka yi zaton wani aikin lada kai ba, aikin lada kai ba. Kuskure ne. Ko da yawa za ka ga sun zo, in Allah ma ya nufe su da alkhairi ma kenan, sai ka ga Allah ya jarabce su, kila sun rabu da iyayen gidan, daga baya su ma abin da za su ce da wani musu wahala. Da su yi haƙuri, iya ɗan abin da mai gidanka ya sallame ka na halal, ka taimaki wanda za ka taimaka gwargwadon ikonka. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya takaita ya kuntata ma samu, ko Allah ya ce to kai iya abin da na baka mana. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora maka kai abin da bai baka ikon yi ba. Da haka shi ma wannan ya zama wajibi masu kula da dukiya su kiyaye shi. So da nau'o'i dai da yawa na abin da za su yi su kula da amanar da aka danka musu. Kulasar zancen shine abin da na fara da shi: ka ji cewa wannan dukiyar kaman taka ce, ka ji cewa amana ce a wuyanka. Duk yadda kai tafiyar da ita sai Allah ya tambaye ka. In ka kyautata, Allah ya kyautata maka. In ka yi ba daidai ba, Allah ya fidda haƙƙin wanda ka zalunta. Idan muka koma dangane da masu dukiya waɗanda suke ɗaukar yaran da za su taimaka musu, su ma su sani cewa waɗannan yaran amana ne a wuyansu, kuma su san cewa ba bayansu ba ne. Na ɗaya kenan. Abin da yasa na fara da cewa ba bayi ba, wasu lokutan ana mu'amalantar yara kaman bayi ko fiye ma, domin ko bawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana yadda ake mu'amalantar bawa. Bawan ka ne fa, ba ɗan wani da yake mayarta ba, bawa. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku tufatar da su daga abin da kuke tufatar kawunan. Kaga ashe ba abun wulaƙantarwa ba ne da bautarwa da wahalarwa. Da haka na farko ka ji cewa wannan ɗan da yake taimakon ka shi ma mutum ne, kuma da kai da shi yanzu ku ka sani, ma'ana yau ɗinka da yau ɗin shi ka sani. Menene gobanka, menene goban shi, ba ku sani ba. Baka san me zai faru ba. Shin wannan dukiyar da ke hannunka haka za ta wanzu a hannunka? Wannan babun tashi haka za ta wanzu a tare da shi? Baka sani ba. Don haka sai ka gane amanar rayuwar shi, amanar mutuncin shi, Suna wuyanka. Kar ka cutar da rayuwar shi dan kai ka amfana. Kar ka kaskantar da shi da wulakantarwa, ka zubar da mutuncin shi dan yana aiki a ƙarƙashin. Kar kai wannan. Na biyu, kasancewa wannan dukiyar da ake juyawa, shi ma da nashi ƙoƙarin, kuma idan ta haɓaka, to ka ji a ranka cewa yadda ka samu ka ji daɗi, shi ma da gudunmuwar shi aka samu, to ka taimake shi. Kar ka yarda ka ƙuntata shi, ka ƙuntata shi cikin abin da kake biyan shi, ka ƙuntata shi cikin ɗan abin da kake bashi, ɗan abinci a shago idan ya zo ko kasuwa, ka ƙuntata shi cikin albashi idan aikin albashi ne, ka kuma riƙa wulaƙanta shi da aibatawa. Yin haka wasu lokuta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ka taimaki ɗan uwanka ta hanyar hana shi yayi laifi. In ma kuma mai laifin ne, unsur akaka, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka musulmi a halin yayi zalunci ko an zalunce shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun san yadda ake taimakon wanda aka zalunta, amma ya ake taimakon azzalumi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka taimake shi wajen hana shi yin zalunci. Me alakar wannan hadisin da maganar da muke yi? Alakar su ni a mahangata shine, duk lokacin da ka takure mutum a cikin dukiyanka, ga dukiya yana kallo, amma ƙila zai zo ya wuni nan ne, tun da ya wuni fa bai samu wani awa ɗaya da zai je ya nemo wata dukiya a waje ba don ya rayu. To ka tabbata, ka tabbata yana zato abincin shi a cikin dukiyar nan, transport ɗin shi a cikin dukiyar nan ne, abin da iyalin shi za su ci a cikin dukiyar nan ne, matuƙar bai zama kuma ya zama ya kama aure-aure yana haife-haifen ‘ya'ya barkatai, kuma a dukiyar da shi ma ya san ba tashi bace ba, ɗan abin da in ya tara wa dukiyar nauyi kuma kila da shi da mai gidan da za su kare. Duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata a kula. To idan ka takure shi, yau ya zo ya wuni cikin dukiya, amma abin da ka bashi bai isa ya sai wa kanshi yar taliya guda ɗaya su je su dafa da iyalin shi. Don haka ya wuni a kasuwa, an yi cinikin dubban ɗaruruwan kuɗi, ya koma gida baya da abin da zai ci a wadace. Washe gari ya tako a ƙasa ko ya yoramce ya biya transport don ya zo ya maka kasuwanci. Anya baka ba shi ƙofan gobe ko jibi ya saci wani abu cikin dukiyanka ba? Ka ba shi ƙofa. Da Allah ka yi ƙoƙari kar ka matse shi har ka ɗora masa halin da ba nashi ba. Duk da ina faɗa wa shi wanda yake hidimar, wanda yake yaro a kasuwan, ba ina ce masa in ya ga irin wannan matsin ya fara sata ba, a'a, kar ya saci kayan dukiyar, kar ya sata, amma ya zauna su ƙara bita shi da mai gida. In ya ga abun ba mai yiwuwa ba ne da ya tsaya yana satan ma mai gida dukiya, ya rabu da shi mana, ya je ya nemi wani. Inna ardi wasi'a, kasan Allah tana da yalwa. Ma'ana kenan, wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. In suka rabu, ba magana sai mata da miji ba, duk wata haɗaka da kuke ganin kun haɗu kuna taimakon juna, Allah ya ce idan cutarwa ta shiga kuka rabu, Allah yana da yalwan da zai haɗa kowa da wanda zai dace. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Daga idan kuka rabu, in dai dan gaskiya ka takura, kana ga ba za ka iya biyan bukatun rayuwarka ba sai ka sata saboda baƙin halin mai gidanka, to da ka mai sata ka haƙura da shi. Na tabbata Allah Tabaraka wa ta'ala da kai dan shi zai taimaka maka ka samu mafita gobe. Raka mai dukiya kar ya takure yaran shi har abin ya kai irin wannan gaba. Ya yalwata musu bakin gwargwado, shi kuma ya zama shi ma bai takura cikin ɗorawa kuma dukiyar nauyi kamar yadda na bayani ba. Abu na gaba, da yawa ina samun labari wasu daga cikin 'yan kasuwa za ka ga suna tare da mutum tsawon shekaru, yana hidima da bauta a cikin dukiyansu, kila matashi ne baya da aure, Wannan da zan faɗan, an ce mun yana faruwa ba iyaka. Daga ranar da yaro ya zo cewa mai gidan shi, "To, ina so zan kai sadaki," a ranan sai ka ga mai gidan nashi shi kuma ya sallame shi, ko a wani ɗan tsakanin sai ya ƙirƙirar masa laifi. Na taɓa jin wata magana kwatanci wannan daga bakin Sheikh Umar Sani Fage. Ya ce a Kano wannan ya taɓa faruwa. Wani ya zauna da mai gidan shi tsawon shekaru. Ran nan ya zo cewa mai gidan shi ya kai sadaki zai aure. Yana faɗa wa mai gidan shi sai cewa ya, "To, ni kuma na sallame ka yau." Wai tunanin shi a dukiyar shi ne yaron nan zai ta Shi ma ya dogara da kai wani. Da muna haka, al'amurra society mu da yawa abin da ya wuce haka. Yanzu misali, sai ka zo ka ɗauko wani daga wani gida, sai ka taimake shi, ya taimake ka a kasuwa, kasuwanku ta ƙarfafa, aka kai wata gaba, ka ce, "To, kai ma ga naka shagon." Yau an ƙara samun wani wanda ya fara dogaro da kanshi. To, abu biyu zai faru: shi ma zai je ya ɗauko wani yaro ya saka wanda zai taya shi. Kaga an ƙara rage zaman banza. Kai ma tun da ka sallame shi, yanzu me za ka yi? Za ka ɗauko wani. Don haka bayan shekara wata 3 ko 5, an sallami waɗannan biyun su ma, an kuma Ɗauko mutum huɗu, domin waɗannan biyun da ka sallama, wancan ya sallami nashi zai ɗauko wani, kai ma ka ɗauka. Wancan ma da ya sallami nashi zai ɗauko wani, kai ma ka ɗauka. An ɗauko huɗu yanzu. In aka shekara 3 ko 5 an sallame su, takwas sun ginu, takwas sun sake tasowa. Da haka za mu yi abu da yawa. Ba dole ba ne a ce duka waɗanda aka fidda sun ɗore, amma dai na tabbatar maka in Allah ya yarda ana haka, sama da rabi za su ɗore. Ko da wasu sun dawo sun durƙushe, wasu za su yi gaba, ko baka san waye zai gaba ba. To ina zato, kamar yadda na faɗa, akwai abin da ban san shi ba tun da ban yi marasan wannan harkar ba, amma ina zato ƙila irin waɗannan suna da alaƙa da rashin tsayayyen agreement lokacin da za a fara kasuwanci. Ka zo ka ɗauki yaro ka sa a shago a bisa wani yarjejeniya, kai baka faɗa masa ba, shi bai sani ba. To za ku yi ta tafiya a makance, za ku yi ta tafiya a makance. Ya kamata duk lokacin da za ka ɗauki yaro, ka ɗauke shi a ɗayan abu guda biyu. Ko ka ce zan ɗauke ka a matsayin ijara, aiki za ka riƙa min ina biyan ka, kai kuma cikin abin da nake biyan ka, ka yi wa kanka tanadin makomaka. Misali, zo ka zauna min a shago, kullum zan baka 3,000 kullum, amma fa na sallame ka, shine sallamar da zan ba. Wannan 3,000, ko an yi ciniki ko ba a yi ciniki ba, kana da wannan 3,000. Sai kai kuma ka tsaya ka duba, yaya za ka iya? Eh, zan iya. To yanzu sai ka yi ƙoƙarin ya za ka riƙa yi wa kanka wani saving a 3,000. Ga experience na kasuwa kana samu, kana ɗan yi wa kanka wani saving. Ƙila nan da shekara 2, 3, 4 Allah ya albarka cikin saving ɗinka, sai ka ce wa mai gida, to na gode, Allah ya ƙara arziki, ni ma na ɗan samu ɗan ƙaramin jarin da zan je in gwada. Albarkatullah. Ɗaya kenan, hanya ta ɗaya. Idan haka aka yi, in a haka kuka ɗauki kuka yarjejeniya, to a nan shi yaron kasuwa fa ba ya da wani dalili bayan shekara 5 ko shekara 3, da sun fara juya shago da miliyan 2, yanzu shago ya kai miliyan 20, miliyan 30, ya riƙa sa ran cewa ya kamata a bashi miliyan 3 ko 4 a cikin wannan dukiyar. Ba ya da wannan haƙƙi, domin a asali ga yadda suka gina, biyan shi ake, aikin shi na kullum. To ko ya dukiya ta zama, kar ya zargi mai gidan shi idan bai ɗauki miliyan 2 ko 3 ya bashi ce je ka buɗe shago, kai zarga. Almuslimuna ala shurutihim. A haka suka yi sharadi, to a haka. Amma ba kuma ina cewa idan mai gidan yana da damar da zai iya taimaka masa ba, ranar da ya zo ce, to mai gida, ni yanzu na yana da ɗan na samu wata 'yar miliyan ɗita ko miliyan ɗita biyu, ina so zan gwada, sai ce to ai yadda muka zauna da kai ya kamata in ƙara taimaka ma, ga ƙarin miliyan 2 ko 3 ka haɗa jariya kai da kyau, abu ne mai kyau, Allah zai baka lada. Amma ina nufin ko ba a yi ba, yaron shago ba yadda ƙofar da zai yi ƙorafi, matuƙar dai kullum dubun shi ukun nan da aka yi alkawari an biya shi. An ji wannan? Ko kuma ya ce za mu riƙa biyan ka shago bisa percentage na kasuwa, duk abin da aka tashi aka samu kana da percentage kaza. Ran da aka zo ba a yi ciniki ba, ba za a biya ka ba, kai ma ka yi wa shago hidima, dan shagon bai samu balle ya baka, in ka yarda za ka iya a wannan. Ran da aka yi 10,000 misali, kun ce a 5% kana da ɗarin ka biyar. Ran da aka yi 100,000 kana da 5,000. Shi ma in haka kuka yi, ya yarda, ka yarda, shikenan, sai ka tattala abinda ka samu. Ranar da kaga kai ma ka ɗan yi saving wani abu, za ka je ka buɗe kasuwanka, ka yi godiya, ku rabu lafiya da mai gida, ka yi masa fatan alkhairi, ka ce kana neman izini kai ma za ka je ka fara kasuwa. Abin da ya sa nake wannan maganar, so da yawa za ka ga su yaran da ke taya mai gida juya dukiya suna kuskure akan wannan fahimtar. Za su ɗauka kawai suna da wani haƙƙi na dole cikin dukiyar mai gida. To dole sai sun koma asalin akan me suka yi sharaɗi su da mai gidansu tukuna. Idan zaune ake haka, ko kuma sai ka ce a'a, ni zan ɗauke ka ba a bisa wannan ƙa'idar ba, abinda nake so ɗan abin da za ka ci a shago a wuni in ka fito, abincinka na kasuwa, Da ɗan abin da zaka koma gida, karkare na sallamar da zan riƙa ma. Amma na yi alkawari bayan shekara 3, matuƙar dukiyanmu ta kai adadi kaza, Allah ya taimake mu muka ci riba, to cikin riban zan raba, kai ma zan sallame ka. To a irin wannan idan kuka yi haka, ka haƙura da ɗan abin da yake baka, amma shine kar ya baka kuma abin da sai ka takuru har ka yi tunanin sai ka sata a cikin abin da yake baka don ka cika rayuwanka na wuni, ya ɗan yalwata maka bakin gwargwado. To idan a haka kuka yi, fa bihi wa ni'ima. Duk shekara a zo a yi lissafi nawa aka samu, a ƙara wa shago. Wata shekara har a kai adadin shekarun da ya maka alkawari, shekara 2 ne, shekara 3 ne. Shin ya baka target ne na lokaci ko ya baka target na dukiya? Misali, target ɗinmu na shekara 3 ne, Allah ya sa shekara 3 ta yi kana mun aiki, to sha Allahu in dai dukiyar ta ci gaba zan sallame ka. Target na adadin lokaci. A'a, target ne ya baka na amount. Jarinmu miliyan 3 ne, in Allah ya kai mu duk da jarinmu ya kai naira miliyan 10 ko 20 ko 15, to ni kuma zan baka percentage kaza in ware ka, kai ma ka je kai shago. To in a wata 3 aka yi reaching target, za ka fidda shi. Kuskuren da ake yi shine za a rasa bakin zaren in an fara ba wata ka'idar da aka gina akai. To ana ake samun kuskure. A yaya zan ma aiki ko a yaya za ka yi man aiki, ba yarjejeniya, ba ka'ida. To a nan ne daga ƙarshe sai a samu matsala, zarge-zarge su ta shigowa: a'a, ya cuce ni, a'a, to ai daman ba mu yi da kai cewa zan baka wannan ba. To idan kuma ka kalli ka'idar da Musulunci ya shimfiɗa wa ciniki dukkanta dukkanta, in ban da wasu ka'idoji na mazhabar Malikiya, to da ke su ma kuma za ka ga dai ƙarshe suna komawa can ɗin ne, amma dukka ƙa'idojin ciniki za ka iske ana gushi, ana ƙoƙarin kaucewa darar da garar. Duka inda duk ka zaga ka zagayo a cinikayya, za ka ga nan ne ake ƙoƙarin kaucewa. Darar shine cutarwa ta mai ciniki, mai saye ko mai sayarwa. Musulunci zai yi tsaye kar ɗaya cutu. Duk abin da ka bi Musulunci ya haramta a kasuwa, ƙila za ka iske mai saye ne za a cuta ko mai saidawa za a cuta, sai Musulunci ce haram don ya kiyaye wannan idrar ɗin. Ko kuma garar. Me garar? Ruɗani. An zo an riga an ƙulla abin nan, idan aka samu matsala a wace ƙa'ida za a dawo don a warware? An rasa ƙa'ida. To sai Musulunci ce shi ma wannan haramun ne, a guje masa, saboda duk abin da aka fare shi ba ka'idar da za a dawo kanta don warware mishkila in ta samu, to za a samu rudani, ƙarshen shi kuma sai wani ya cutu. To shi ma sai Musulunci ce a yi avoiding ɗin shi. To idan muka kalli garar ɗin, abin da yasa na kawo wannan, sai mu ce to asalin wannan mu'amalar ta kasuwanci an kulla ta akan garar. Na yi maka aiki na shekara kaza, ko na yi maka aiki dukiya ta kai linki kaza, menene haƙƙina a ciki? Yau ya zama garar, ya zama ruɗu. Ba za ka iya faɗa ba, don duk abin da ka faɗa sai ce ba haka muka yi ba. Ba zai iya faɗa ba, don duk abin da ya faɗa za ka ce ya cuce ka. To don haka lallai a riƙa yin mu'amalar nan a bisa yarjejeniya tun farko: a ya zan maka aiki ko a ya za ka yi man aiki? Lallai a kula da wannan. Abu na kusan ƙarshe da zan ba da shawara a kai shine, wannan duka hanyoyi ne da za a rabu lafiya ana cikin me? Ana cikin rayuwa. Da rayina da ranka mun kai lokaci kaza muna tare, muna taimakon juna, yanzu ya kamata kowa ya gina kanshi, kowa ya rayu akan dogaro da kanshi. Muka yi rabu lafiya rayuwa. To halin mutuwa shi ma yana daga abubuwan da yawa da suke cutar da yaran da suke cikin dukiya. Kana zaune da mai dukiya, kai kai wahala dukiyan ta taru, yaran shi ma kila suna can wata ƙasa suna karatu, ba ma su san wahalar neman kuɗi ba, kai kake tara musu, suna can suna cin kaji. Ya kamata a ce aƙalla yadda suka ji daɗin dukiyar nan, su da ba su yi wahala a kanta ba, kaɗai tsakaninsu da ita babansu ne mai dukiyar ne ya haife su, amma kai kake zufa don ka ya kamata a ce kai ma ka amfana da wani abu. Amma dukkan mu mun sani ranar da duk mai dukiyar ya mutu, daman tunanin ka ma ba zai zuciya kana da haƙƙi a cikin wannan dukiyar ba.
Baka da gado. To a nan daga hikimomin da musulunci ya sanya wasiya, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Wasiya, ko da yake wasu suna ganin ayar gado ta shafe wajabcin wasiya, musamman lil walidayni wal aqrabin da aka yi magana da dai maganganu. To amma har yanzu hukuncin wasiya ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. A farkon musulunci dole ne. Da aka ce kutiba alaikum ɗin nan, ai an wajabta, furida. To da maganar gado ta zo, sai aka yi naskin farlancin wasici, amma har yanzu musulunci ya kwaɗaitar akan ai wasiya. Wasiyan nan, ayar gado da ta raba gado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce inna Allah qata ala kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Da aka ashe yanzu da kaji sunan wasiya, duk magaji baya wasiya. Da aka can da aka ce iyaye ba a musu wasiya. To malamai da yawa suna cewa mafi girman ibada, in ka kalle su zaka iske ibada akwai ta jiki, akwai ta jika. Ibada ta jiki da ta jika. Mafi girman ibada ta jiki ita ce sallah. Mafi girman ibada ta jika ita ce zakka. Shi ya sanya zaka iske wuri da yawa kan ka ji Allah ya ambaci sallah kaɗai ba zakka so ɗaya, kila ya ambaci sallah tare da zakka so 5 ko 10. Aka ta haɗawa ƙimus salata wa atu zakka, saboda sallah mafi girman ibada ta jiki, zakka mafi girman ibada ta jika. Sai suka ce idan ka lura, sallah abu guda uku ne manyan rukunanta: tsayuwa, ruku'u, sujjada. Tsayuwa, ruku'u, sujjada, manyan rukunan kenan. Idan mutum ya mutu, sai aka ce ɗaya daga cikin ukun nan in aka mai, ana masa fatan gafara a ibadar jika, a ibadar jiki, sallah. Sai aka ce ko ya mutu, a ɗauko sulusun wannan ibadar, shi ne tsayuwa. Sallan gawa shi ya sanya tsayuwa kaɗai ake, ba a ruku'u, ba a sujjada. Sulusun wannan babbar ibada ta jiki ana yi wa mai ita fatan ta zame masa gafara ko da na da kusakurai. To ibadar jika fa? Sai aka ce to yayi wasiya kar ya wuce sulusi shi ba. Da haka ashe har in ka mutu, ana buƙatar a raka ka bayan mutuwanka wani abu na ibadar jiki mafi girma shine sallah, a samu sulusi. Ibadar jika mafi girma shine infaki, ciyarwa, sadaka, zakka, a samu wani yanki. Sai aka ce kar ya wuce sulusi. Dan haka duk mutumin da ya san yana da dukiya, to ya zama yana barin wasiya, yana wasici. To ko da yake da yawa wannan mun mai da shi kamar ma wani abu shafaffe a musulunci, ko ƙalla ma yanzu ka zo raba gado, tunda ni na yi wannan mi zan ce, na ɗan yi gogayya da harkar raban gado a yankinmu. Kusan daman mahaifinmu shine kusan yake raba gado duk inda aka yi rasuwa. To bayan shi mu muka ci gaba da yi. So na san wannan da yawa, amma ƙalla in zo raban gado in tambaya labarin wasiya ce a yi, yadda ka san babu hukuncin wasiya a musulunci. Mutane da yawa suna wasa da wannan. To shawaran da nake bayarwa, waɗannan yaran da ke ƙarƙashinka suna ta wahala cikin dukiyar nan, da zufarsu aka tara dukiyar. Yau in Allah ya sanya baka rayuwa, ba su da komai cikin dukiyar, su ma sun sani, kowa ya sani. To amma akwai wani nau'i na a ce an tausaya musu, ko? To masu dukiya su riƙa mura'atin waɗannan. Aƙalla yaran da suke tare da su suna hidimta musu a cikin dukiya, su riƙa kula da wasiya. Yau kana da ɗan damammaki, to duk ranar da Allah ya sanya ba a san gawan fari ba, ko in Allah ya ɗauki rayuwata a cikin dukiyata, yaran nan na ba su abu kaza, ƙila na ba su abu a diba kuɗi adadi kaza, a ƙila Wannan yaron yadda ya ƙwazo da su aka tara dukiyar nan, fili na na wuri kaza, in na mutu na bashi. Misali dai, a kula da wannan. Duka wasu abubuwa ne da alkhairi ne, kuma wajibi ne ma a tsaya a kula da su wajen kyautatawa tsakanin wanda yake taimakawa dukiya da mai dukiya. So a taƙaice dai, kamar yadda na faɗa, ba zan so in tsawaita sosai ba, kuma yadda na ce muku za ku ji abubuwan ba su tafi yadda kuke zato za su zuwa, saboda akwai abubuwan da ban sani ba a cikin harkar kasuwanci. To amma dai lallai ina zato a cikin ɗan abin da na faɗa ɗin nan, matuƙar duka ɓangarorin guda biyu sun kula sun kiyaye, to za a samu maslaha ƙwarran gaske, za a samu hulul a cikin wasu abubuwa da suke zama ɗan ƙalubale. Kamar yadda na yi kulasa a ƙarshe a haƙoƙin da waɗanda suke kula da dukiya su kula, to nan ma zan yi kulasa daga ƙarshe a cikin masu maganan da na yi a cikin masu dukiyan. Ka ji ma'auninka shine wannan bawan Allah da na kawo cikin dukiyata, ba na kawo shi ba ne don ya wahala ni kaɗai in amfana. A'a, na kawo shi ne don ni da shi mu amfana. Sannan ina fata wata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi in shiga cikinta. Wace addu'a ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama." Masu tausayi da jin kai, Allah yana tausayin su, yana jin kansu. Na tabbata ko ba yadda za a yi ka ce kana cikin masu tausayi, alhali ka ɗauki talaka, ka je ka ɗauko shi daga wajen iyayen shi, ka ce a baka yaron nan ya zo ya yi maka hidima a dukiya, ya shekara 10 cikin dukiyarka, ta yauƙaƙa, ta kai wani gaba, amma har yanzu rigar da yake sawa abin tausayi, har yanzu abin da yake ci bai wadace shi ba, har yanzu ba shi da ikon da zai taimaki mahaifiyar shi da 10,000, kuma ka ce kana da tausayi. Baka da tausayi, baka da tausayi. To ka shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masu jin kai da tausayi, Allah yana jin kansu, yana tausaya musu. Sai ya ba da umarni ya ce ku ji tausayin na ƙasa da ku, wanda yake sama da ku sai ji tausayin ku, shine Allah. Wani zai ce nawa hadisin wani fasara da gangan na faɗa: "Irhamu man fis sama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku ji tausayin bayin Allah, Ubangiji Allah shi kuma sai tausaya muku. Dan haka ka ji cewa waɗannan mutanen da suke taimaka maka a cikin kasuwanci, ba kawai su su wahala kai ka amfana ba ne kaɗai hadafinka, kai ka amfana su su amfana shine hadafinka. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana taufiki, Allah ya ba mu ikon kula da amanonin da suke wuyayenmu. Waɗanda aka ce ku zo ku kula da dukiya, to Allah ya ba su ikon kulawa da amana ba tare da cutar da mai dukiya ba. Waɗanda suka ɗauko wasu don su taimake su, Allah ya ba su ikon su kula da haƙoƙinsu, su kyautata musu, su ji daɗin cewa sun zauna tare da wani. Ya kamata dai a koyi hali da ɗabi'u na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya duk wanda ya zauna da Annabi Muhammad, to idan ya zo yana baka labari, zai iya rantsewa da Allah cewa Annabi shi ya fi so fiye da kowa saboda kyakkyawar ɗabi'a. Sidna Anas ibn Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na zauna da manzo Allah shekara 10 ina masa hidima da yarinta. Dan lokacin da aka kawo Anas ibn Malikin aka ba manzon Allah, mahaifin shi ce: "Ya Rasulullahi, ga hadimi na baka." Shekara shi 10, shekaran da manzo Allah ya je Madina, Anas shekara shi 10. Ka sawwara yarinta ta ɗan shekara 10. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, Anas ibn Malik shekara shi 20 ne kwata-kwata a duniya. Kaga yaro ne matashi. Amma Anas ibn Malik ya ce har na gama zamana da manzon Allah, bai taɓa kyarata a cikin wani abu ya mun faɗa ya ce mun dan me baka yi kaza ba, ya ce bai taɓa yi mun wannan ba. Ko kuma in yi wani abu na kuskure, Annabi ya zo mun faɗa ce dan me kai kaza, ya ce bai taɓa ba. Aike na zai yi, ko aiken na gaggawa ne, ya ce in na tafi na iske yara suna wasa, sai in zauna mu yi wasa tare da su, na ma manta da ya aike ni saboda yarinta. In ya gaji da jira, ya ce in ya biyo ya ganni ba faɗa zai mun ba, Da Allah ka sawwara kai yaron ka ne ka aika cikin wata hidima ta gaggawa, ya daɗe bai dawo ba, kana fitowa ka sha kwana gidanka kawai sai ga yana wasa da yara. Menene kalman ka na farko da zaka gaya ma wannan yaron? Kalmomin da na san cikin fushi za su fito. Amma sai na Rasulullahi, sai na Anas ya ce in ya ganni sai ya ce mun, "Anas, wasa ake yi ne? To kar ka manta in kun gama wasan abu kaza ne na aike ka." Sai ya koma jira shi. Annabi Muhammad, yaro ƙarami ake wa wannan. To duk wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake ba da labari. To kai ka ji duk wanda ya zauna da kai me zai faɗa a kanka? Zai faɗi alkhairi? To ka dace da sunnar Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu, ya ce kowane mutum ya auna ya ga wani abu ne da zai aikata bayan idan shi sai wasu su zo suna ba da labari, da a ce suna tsakiyar ba da labari zai zo ya iske sai ya ji daɗi. Sai ce to irin wannan abubuwan ya kamata kowa ya aikata. Ka shawo kwana sai ka ji yaronka na shago yana ba da labari na, "Kai, ni kam na dace da ubangida mutumin kirki, tun da muke tare da bawan Allah nan kullum ƙoƙarin shi ya ga ya zan ci gaba, yana ta ba abokan shi labari." Sai ka shawo kwana, Allah ka ji ya zaka ji in ka ji yana ba da wannan labarin. Annabi ce to irin wannan ayyukan ya kamata ka riƙa yi. Sai ce amma duk abin da za ka aikata da za ka shawo kwana ka iske ana ba da labarin wannan abin za ka ji baka ji daɗi ba, to kar ka aikata shi. Kana shawo kwana sai ka ji yaron shagon kana ce, "To mu kan da ai zaune dai muke dan ba yadda za mu yi, amma ni yanzu da ina da hanya zan zauna tare da wani." Yana ba da labari sai ka shawo kwana, ya za ka ji? Annabi ya ce to kar ka yi wannan, kar ka aikata. To wannan shine ma'aunin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan Allah dan annabi masu dukiya ku yi ta auna wannan a cikin kwakwalwanku. Yaran nan da nake tare da su yau in suka keɓanta me za su faɗa a kaina? To in ka san abin da za su faɗan da za ka iske su sun tara jama'a suna ba su labari za ka ji ba daɗi. Dan Allah kar ka mu'amalance su. Manzo Allah ya ce kar ka yi wannan, ka yi abin da da za ka iske suna faɗa za ka ji daɗi. Malam ka ji har kana gyara riga so da abu ya yi daidai ya yi kyau. To haka wannan shine wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi zan rufe mana wannan majalisi. Ban sani ba idan akwai yar tambaya ko ɗaya ko biyu abin da zan iya amsawa sai a yi tambaya, in kuma babu shi kenan sai Maulana ya mana addu'a mu tashi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Za su yi zakka ne suke ɗaukan ita wannan zakkan su ba ma yaransu. Yaransu burin su kawai lokacin zakka yayi, in ba wannan zakkan ba gaskiya babu abin da suke samu. Ya kamata a yi mana bayani akan wannan.
Yana tambaya, na san dai kowa ya ji, waɗanda su mafi yawa a iyayen gidan sukan fitar da zakka sai su ba yaransu, wanda yaran suna alfahari da wannan zakkan, kusan ma shine income ɗinsu mafi girma da suke da raja'i daga mai gidansu. To hasali yaron da yake maka hidima ka ɗauki zakka ka bashi ba laifi ba ne, zakkar ta yi, matuƙar yana cikin wannan al'asnafu samaniya da Alƙur'ani ya ambata na waɗanda ya kamata su ci zakka, sai ka ɗauki zakka ka bashi, babu laifin komai, zakka ta yi. To amma kar kuma ka ɗauka cewa shi ne kuskuren, ka ɗauka cewa wannan zakkar wani part of haƙƙin shi ne. Misali ya cancanci miliyan 2 cikin dukiyanka, wahalar da ya yi ta cancanci a biya shi miliyan 2. Da haka sai ka ce to bari lokacin zakka in bashi miliyan 2. To dole sai ka yi bayani, ga miliyan 2, to wannan miliyan 2n Alhaji ya sunanta? Miliyan 2 haƙƙina da ya kamata in samu daga wahalan da na yi? Eh, to Alhaji bai zakka ba. Sai kuma ya sake kirgo wata miliyan 2 ta zakka kuma sai bayar. A'a, miliyan 2 ya sunanta? Wannan miliyan 2 sunanta zakka. To na ji haƙƙina da na cancanta ya kai miliyan 2 a dukiya, shi kuma yana ina? Kai ba zan bayar ba tun da na baka zakka.
To zakka ta yi, tunda sunan dukiyar da ka bashi zakka, amma yana bin ka haƙƙin dukiyar da yake wahalan da ya maka, in dai ta kai wannan alƙawarin da ko can agreement ɗinku na ɗazu da na yi bayani. Alhaji bai isa bai ce wannan miliyan 2 ba sai ka bincika ba, kawai dai gata. To an shiga iskali. Dole wannan miliyan 2 sai ya faɗi wacce ce. In bayan ka biya shi haƙƙin shi, sai ka ɗau kuma zakka ka bashi, ba laifin komai. Allah ma ya sa bayan wannan haƙƙin in ya tara da zakar ya samu jari, to kuma sai ya maka wada'i da fatan alkhairi, shi ma sai koma gefe ya buɗe shagon. Gobe sai ka je ka ɗauko wani yaro dan ka sake gina shi. Abu mai kyau ne. Kai hazali ma ina encouraging, idan mai dukiyan ya ga wannan gabar ta kai lokacin da idan na bashi haƙƙin shi kaɗai ba zai ishe shi jari ba, amma da zan haɗa mar da zakata ta wannan shekarar, ya haɗa da haƙƙin shi, zai iya zuwa shi ma ya dogara da kanshi. Abu mai kyau ne ma ya haɗa ya bashi, ya kamata. Amma dai kamar da na yi bayani dai, dole wannan ɗin shine za a kula. Allah ya mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai kamar yadda na ji wasu sukan yi hakan, mutum ne zai kuna kasuwanci da shi, yana bin ka bashi, sai ya fitar da zakka. Misali yana bin ka kamar 200,000, sai ya ce to gashi a zakka da na ka ci 200, da haka kuma zan riƙe ta a matsayin bashin da nake bin ka. Assalamu alaikum.
Wallahi wani ya taɓa mun wannan tambayar yadda ka ganta ɗin nan daga Ghana. Farko tambaya ta yayi, sai na fahimci tambayan kamar yana nufin mutumin da ake bi bashi za a iya bashi zakka a matsayin biyan bashi, ya biya bashi. Na ce ƙwarai da gaske, saboda ga Ƙur'ani ma ya faɗi su ma ƙararrawar garimina da waɗanda ake bi bashi. Kaɗai dai abinda malaman fiqh suka yi duba a kai, suka ce bashin da shari'a ta yadda a ci, to irin su ne shari'a ta yadda a ba da zakka dan a biya. Sai na mai bayani saboda ya tambaye ni abin da na sani. Sai dawo da amsa, sai ce abin da yake nufi, mutum ne yake bin wani bashi, kuma yanzu sai ya tashi fitar da zakka. Kamar yadda kai tambayar nan, shin zai iya kiran wanan nan ya ce to bashin da nake binka na fitar da zakka, na riƙe ta a hannuna, da haka shikenan tsakaninmu ba bashi? Mutumin zai yi mamaki da na saurari wannan voice ɗin, har yanzu da ake magana ban da mai reply ba, ban mai da reply ba. Ina da taka tsantsan wajen amsa fatawan da nake da iskali akai. Ni ba mujtahidi ba ne, ba zan iya cewa na yi ijtihadi ba. Da a ce haka, sai mu kalli abu guda biyu ne a haɗe. Ita ba da zakka ana badawa ne don a taimaki mutum ya fita daga wani situation da yake ciki, wani hali na damuwa da yake ciki. An gane? To wanda kake bi bashi bai biya ka ba, kuma ƙila ma baya da abincin yau. To ni a fahimta ta, amma abin da yasa ban yi gaggawar ba wancan ansa ba, saboda ban ji wani malami ya faɗa ba. Amma da a ce zan gina a fahimta ta, da sai in baka shawara. Matuƙar wannan mutum ba da gangan ya ƙi biyan ka bashi ba, yanayi ne, to aƙalla ka bashi zakkar ya fita daga wannan yanayin da yake ciki yanzu, ka ƙara jinkirta masa radda Allah ya hore masa ya biya ka. In kuma shi ne da ka bashi ya riƙe, to ga zakka. Sai ka dawo ka ce to wani, ina baka shawara, in dai har da faraga ka rage bashi mana. Sai ya kirgo, sai ce to gashi na biya bashi. Ni ina ga da haka aka yi zai fi. Ko kuma aƙalla idan kana bin shi miliyan 1, to aƙalla ka ce to ga 500,000 zan fidda zakka ta miliyan 1, amma ga 500,000, 500 kuma zan riƙe ta in rage bashin da nake binka. Amma dai ba zan ce wanda ya yi haka ba, ya ce ina binka miliyan 1 bashi, kuma lokacin da ya kamata ka biya ne, don shi ma wannan abin dubawa ne. Shin lokacin alkawarin bashin a biya ya yi ko bai yi ba? Iza ta dayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ila ajalin musamman, ka bashi bashin nan ka ce sai Disamba.
Kai kuma yanzu za ka fitar da zakka a September, sai ka ce to wannan zakkar bari in maka biyan bashi. To lokacin biyan bashi ma bai ba. A kula da wannan. To ba zan iya cewa hakan bai yi ba idan lokacin biyan bashin yayi a bai biya ba, sai ka ce to yanzu zan baka zakkan miliyan 1 amma zan riƙe abuna a bashin da nake binka na miliyan 1. Ba zan ce zakkan ba ta yi ba. A hakika ta yi, ko da ƙila akwai wani abu da an yi zai fi haka dacewa, diba da yanayin da yake ciki da sauransu. Amma zakar za ta zai zama ta yi a haka tunda dai lissafi ne ka fitar ɗin. Kuma hujjar da za a dogara da ita, ai wanda ake bi bashi ana bashi zakka don ya biya bashi, addini ya tabbatar. To za ka iya bashi ma don ya biya wani, me zai hana ka bashi don ya biya ka kai? Ba wani laifi. So zai yi zakkar ta yi in aka yi ta haka.
Idan yaron mai taurin kai ne kamar shekara 2 bai biya bashin ba, kuma ka san ka bashi da sannan ba zai dawo ma da shi ba. Babu alama. To ka iya riƙewa?
Eh, Alhaji ya ce wai idan yaron mai taurin kai ne, sama da shekara 2 ya ƙi biyan ka bashin nan, kasan kuma in ka damƙa masa ba zai biya ka ba, to za ka iya riƙe, wallahi za ka riƙe. Wannan ya sha bamban da abin da daman kamar na yi wannan bayanin, na ce idan da gangar mutumin taurin bashi ne yasa ya ƙi biyan ka, to za ka iya bin wannan hanyar dan warware, ka taimake shi. Tunda ai a nan idan kai ma ya haka mai tauri ne, ya samu hanyar da zai biya ka, ya ƙi biyan ka, amma kuma yana cikin waɗanda za su zaka. A nan dole sai mun yi bayani dan a warware. Ƙila bayan ya ci bashin naka, yanzu ya ma yi wadatar da ya ƙetare ci zakka, ko kuma ya ki biyan ka kawai da gangan, ko baya cikin asnafin zakat ɗin da za a ba zakka, to shi kan ba za ka bashi zakka dan ya biya ka bashi ba, ba za ka bashi ba. Ai bashi zakka kadai ba ta yi ba, tunda baya cikin waɗanda Allah ya ce a ba. Kaga asalin kai da ka ba da ma bata fita ba dama, dan ka ba wanda Allah bai ce a bashi ba. To irin wannan ba za a yi ba. Kawai wannan kawai ka mangara shi kotu, alƙali an san ma kuɗin ka. Amma idan yana cikin waɗanda za su ci zakkan, amma kuma ya ɗan riƙa samun damammakin da ya kamata ya biya ka ya ƙi biya, to wannan ya yi zalunci fa, dan biyan bashi fa ibada ne. To kana iya taimaka masa yanzu ka bashi zakkan, ka ce wani miliyan ɗin nan taka da nake bin ka, tunda ba za ka biya ni ba, na baka zakka amma na riƙe abuna, ka taimake shi. Wannan ba laifi, za a iya ƙwarai da gaske. Na'am, akan
Akwai ya faru ne.
Na'am, akan
Wani ya karɓi bashi da juna.
Na'am.
Zai je ko kaya ya saya.
Na'am, saboda masu saurare su.
To yau. To ya karɓi bashi bai dawo da shi ba. Har lokaci ya wuce da muka yarjejeniya da shi. Sai na samu labarin ya canja kuɗin zuwa wani abun kuma daban. To kuma sai mun yi yarjejeniya da shi, yakan je kudu ya sayo wani abu kamar manja ya zo ya sayar. Sai muka yi alƙawarin zai karɓi kashi 30, ni 70. To kuma bai biya tsohon bashi ba. To a kashi 30 ɗin nan nasa na iya riƙe su tunda bai biya ni wancan ba, kuma ya sake karɓa fa banda wannan 200n, ya sake karɓar wata 30. To kuma yanzu mun yarjejeniya da shi ga abin da zan dinga biyan sa. To amma kuma bai biya ni ba. Na iya cirewa? Tambaya ta ke.
Wallahi ban fahimci tambayar ba.
Akwai bawan Allah, ya yaro na ne, muna ɗan hurɗa da shi ta kasuwanci.
Na gane. Na'am.
To sai karɓi bashi zai zai wata zai ga wani kaya ya samu zai saya.
Na'am. Na'am.
Sai aka bashi. Ya tafi da su ya je yi wannan harkar. Da ranar biyan bashi ta zo sai ya ɗauki kuɗin sai kuma ya tusa zuwa wani jan.
Na gane.
Ya sake wani Yawwa, to kuma dama muna yarjejeniya da shi harkar wani kasuwanci daban.
Ya shiga wani business ɗin daban kuma. Wani daban can kuma, eh.
Daban ba waɗannan ba, yi wannan ni da shi ne. Yana da 70 na da 30.
Na gane.
To kuma bai dawo da wancan ba. Sai sake karɓar 30 akan 200n nan. To wannan ya je ya dawo lafiya, abu ya yi yadda ya kamata, wato ma'ana zai ɗauki 30 ɗinsa, ni kuma in ɗauki 70 ɗina.
Na'am.
Sai ya kasance kuma Nake tambaya, zan iya cire kuɗi na a cikin wannan?
Sosai da gaske, matuƙar alƙawarin ku da shi ne ya biya ka wancan bashin yayi.
Yayi.
Bai biya ba, wata dukiyan shi ta shigo hannunka, za ka iya rikewa.
Ban cuce shi.
Sosai, tunda ai lokacin biyan bashin yayi, kuma dama ma'anan dukiya, ma'anan biyan bashin ya dawo da dukiyar, sai ya tashi ta shigo hannunka, za ka iya riƙewa. Ƙwarai, za ka iya riƙewa sosai kuwa.
Masha Allah.
Eh. Na'am.
Kamar shi wanda ake bi bashi ya buga ya buga kuma bai samu wannan kuɗin ba. To sai ya ji labarin shi wannan alhajin da yake bi ne bashi yana lissafi zai fitar da zakka. Zai iya zuwa kamun kafa a gurinsa cewa dan Allah idan aka fitar da zakka nan a bani wannan kuɗin a sauran rage maka bashin da ake bi na.
Wallahi zai iya. Ƙwarai. Ya ce mutumin ne da ake bi bashi sai ya rasa yadda zai iya biyan wanda yake bin shi bashi. Sai ji mai gidan kuma yana lissafin zai lokacin zakka shi yayi. Zai iya zuwa ya roƙi mai gidan cewa dan Allah ka taimake ni ka sa ni cikin waɗanda zaka ba zakka dan in biya ka bashi. Zai yi. Ƙwarai da gaske zai yi. Da kyau ma kuwa, kuma in yi alhajin ya yarda ya ce to shikenan gashi, zai yi. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallahu, tambaya. Mutum zai iya ba ƙaninsa wanda suke mahaifi ɗaya zakka?
Yace an ji tambayan ko? Mutum zai iya ba ƙanan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya zakka? Ƙwarai da gaske. Ai ma'aunin guda ɗaya ne. Duk wanda shari'a bata wajabta maka ciyar da shi ba, to zaka iya bashi zakka. Shine ma'aunin kawai. Ko ma wane ne? In dai shari'a bata wajabta maka ciyar da shi ba, zaka iya bashi zakka. Kenan kaga a nan mutum ba zai fidda zakka ya ba matar shi ba, ba zai fidda ya ba ƴaƴan shi ba, ba zai fidda ya ba mahaifiyar shi ba. Ban faɗi mahaifi ba saboda akwai fuskoki. Ta yiwu akwai ta fuskar da zaka iya fidda zakka ka bashi kuma zakkar ta yi. Akwai kuma ta fuskar da in ka bashi zakkar ba ta yi ba. Misali, mahaifi ne mabukaci, to kaga ciyar da shi wajibi ne. Yana da mata guda ɗaya, ciyar da ita wannan ko da ba mahaifiyarka ba ce, ciyar da ita wajibi ne akan ka kai ɗan. Sai je ƙaro wata, sai suka zama biyu ko uku ko huɗu, kuma bai da yadda zai yi. To kai wajibinka ka ciyar da shi da matar shi ɗaya ne. Abin da ya ƙaru akan waɗannan da ƴaƴa ya haifi duk ƴaƴa ƙanana ba madogara. To idan ka ciyar da shi da matar shi ɗaya, sauran matan shi da ya ƙaru akan wannan ɗayar da waɗannan ƴaƴan da ya haifa ba wajibinka ne ya ciyar da su. To a yanzu za ka iya ba shi zakka don ya kula da sauran. Amma ita mahaifiya ba wannan lissafi. Amin. Amin. Ina ga shikenan, tambayoyi sun kare ko? To alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam.
Wannan kamar da akan wannan tambayar ne zan dora.
Na'am.
An lissafa ‘ya'ya an cire su a ciki, amma kuma ka'idar an faɗa cewa wanda ciyar da su ba wajibi ba ne akan mutum. Akwai matakin da ɗa zai kai zama ba wajibi ba ne ciyar da shi, shi kuma mai hukuncin shi ana?
Dan mahaifin?
Eh, akwai matakin da in ɗa ya kai ciyar da shi ba wajibi ba ne kan mahaifin shi.
Okay, yawa, to wannan magana haka yi. Idan mutum yana da ɗa, ɗan ya kai muddar da mahaifin shi shari'a ta ɗauke mai shi, shi na zama baligi, mukallafi rashidi, duk sai an kalli waɗannan abubuwan. Kuma yana cikin talauci, uban shi zai iya bashi zakka. Uban shi zai iya ba ɗan shi zakka. Uba zai iya ba ɗa zakka idan ɗan ya kai wannan gabar. Amma akwai gabar da ko ya ɗa ya kai ba zai zama ciyar da shi ya sauka daga kan mahaifi ba, to wannan ɗan uban shi ba zai ba shi zakka ba. Misali, ɗan da tun yana yaro kafin ya balaga sai ya samu wata rashin lafiyar da za ta iya hana shi fita ya nema, irin cuta da ake cewa zamani, cuta ce ta ba a tunanin warkewa, kila ya makance, kila ya kubince, kila ya gurgunce, ko kafin balaga shi. Wannan kam shi shikenan shiga layin waɗanda ko ya kai yana kan uban shi, ba zai yi shari'a ba ta sauke shi ba. Amma bayan ya balaga sai wata cuta, to irin wancan na farkon ba za a bashi zakka ba, kawai shi wajibi ne kula da rayuwar shi. Amma bayan ya balaga lafiya lau ya balaga, sai da kuka saki hannun juna da shi, sai irin waccan cutar ta dawo masa ta zaunar da shi, to zai iya dawowa cikin waɗanda za ka ci gaba da ba zakka, saboda ai shari'a ta sauke maka shi, ba ta dawo da shi.
So yanzu tsakaninka da shi taimako ne, ba haƙƙi ba ne, to shi irin shi za a iya bashi zakka. So almuhim dai, idan ɗan da ya wuce shari'a ta sauke wa uban shi ciyar da shi, to shi ma in yana da talaucin da ko dalilan ba da zakka, uban shi zai iya bashi zakka, zakkar shi ta yi. Kawai dai ka'ida dai kamar da na faɗa ne na farko, duk wanda ba haƙƙinka ba ne ka ciyar da shi a shari'a, to halal ne ka bashi zakka insha Allah. Alhamdulillah. Shi kenan ko? Na'am, akramakumullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina da
Da dama ana yin sa.
Na'am.
Shine kasuwanci na awon igiya. Mutum zai rarraba yara a kasuwa. Zai rarraba yara a kasuwa.
Ina ga wannan
Za su nemo mar mai siyan kaya.
A kunna mana wannan mic.
Kuma idan ya yi mai siyan kayan ya zo,
Kawai za a sa wani. Afwan, bari su gyara wannan. Daga can za a dan kunna. A ba daga nan ba ne. Wannan din ne ya mutu. Ɗayan wancan din za a dan buɗe balin ɗin shi. Wannan baya yi. Wannan bai. Eh, ta masallacin.
Salamu alaikum. Tai?
Ina ta masallacin take? Eh, ba a sa na masallacin. To ka dan murza shi. Yawwa. To yayi. Yawwa, bismillah.
To, salamu alaikum jama'a. Tambaya ta ita ce, a kasuwa na ga wasu sukan ɗauki wasu yara suna zuwa suna nemo musu customers.
Na'am.
Sai su kamo hannun mutum, sai su nuna maka kaya, su ce ina da kanti, ina sai da wannan. Kuma shi mai kantin nan sun yi da yaron, idan ya zo ya ba shi farashi kaman a 40,000. To in yaron suka zo da mai kantin da wanda da mai siyan Kantin, sai kawai mutumin ya zira musu ido, sai ya ce ga kayayyaki na nan.
Da mai kasuwa da mai sayayya.
Dama ya ba shi farashin wani abu kaman a 50,000. Sai ya ce to ai ni wannan yaron da shi za ku yi ciniki. Yaro sai ya ce wannan kayan na 100,000 ne. Sai ya ce a da Allah kyauta mun, nawa dai za ka siyan mu? Ƙarshe dai yaron nan in ya ce 80,000, to mutumin nan ya ka 80,000 ɗin nan, in ya yarda da cinikin ya bayar. Bayan mutumin ya tafi, sai a ware wa yaro 30,000, har 50 ma ana ware musu. Shine muke ganin wannan kasuwancin ya halatta, shine nake tambaya a kai. Salamu alaikum.
Da za su gyara surar kasuwancin kaɗan, zai iya halatta. Da za su mai ɗan gyara kaɗan, zai iya halatta. Misali, ina da shago a lungu, sai in tura yara bakin hanya, in sun ga mai sayan atamfa su kirawo shi, su ce akwai wani shago, akwai atamfofi masu kyau. Sai su janyo shi su kawo min a shago. Daman mun yi da su, misali wannan atamfar ni in na saida ta 10,000 na ci riba, amma idan kuka kawo min mai saya zan iya latsa shi 12,000 ko 13,000, abin da ya ƙara akai naku ne. Idan ya zo a fara ciniki, nawa atamfa? 20,000, gaga gaga a ƙare 13,000. Su biya 13, mai shago ya ɗauke dubun shi 10, yaron kasuwa da ya je ya nemo kastoma a bashi 2,000 da ta hau ko 3, ba haramci. Abin da yasa rashin haramci, wannan atamfar da ka ce in ka saida 10,000 ka ci riba, sai aka zo aka yi ciniki ka saida ta 13, ai 10,000 ba kuɗinta ba ne. Ina so ɗan kasuwa ya san cewa a cinikayya ta mukayasa ba farashi. Farashi kawai shine ina kuka yi ittifaki. Wannan ruwan idan ina saida shi, na ga damar yanzu mai saye in ya zo sai in ce masa 500, nawa saya? Sai ce 400. Ce na saida ma, sai bani 400 ya ɗauka ya tafi. Na ci halal. Ba wanda zai ce na ci haram saboda ai a shagon wane da wane 250 ake saidawa. To ai shi ya ga dama saida 250, ko ba laifi. In ₦1,000 na ce sai ya saya 1,000, ba laifi. An gane? To don haka wannan atamfar ba ta da farashi tsayayye da a ce misali in ka saida 13,000 ka cuci mai saya. Ai yarjejeniya kuka yi, ce ya saya, mu kaya sace ta yi aka yi ta yi. To menene dalilin da yasa na ce wancan ya ci halal? Shi ya yi wahala a cikin kasuwar, ya je ya nemo kastoma.
Kuma bai ce kayan shi ba ne, shine abin da nake nufi. Kawai ya ce ya san wani shago da ake saidawa, sai je nemo. Kuma lalle kam ya san shagon, kuma daman bai ce shagon shi ba ne, ya san dai kawai mai shago yana saida atamfofi irin wanda kake so ko masu kyau, ya kawo. Ladan aikin shi a cikin abin da na sayar na ci riba in bashi. Kuma da na sa masa percentage, na ce duk in ka kawo abin da aka samu kaza naka ne, ya yadda da wannan, shikenan. Illar inda take, ya tare mai saye ya ce atamfar tashi ce, su yi ciniki, sai sun ƙare ciniki da mai saye, sannan shi kuma ya je ya amso wajen wancan, to shine haramci ya shiga, saboda ya yi bai'u ma laysa indaka, ya sai da abin da ba ya da shi, shine haram. Da haka idan suka ɗan gyara ana iya yin haka, babu laifi. Kasuwanci ne, mukayasa ce, kuma damun shine neman ai. Kuma ba sharaɗi ba ne wancan ana saidawa 10,000, ni ma sai na saida 10. An taɓa zowa aka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanayin kasuwa da abubuwa, muna roƙonka ya Rasulullahi ka sa price control. Yace ba zan sa ba. Yace ba zan sa ba, zan bar kowane ɗan kasuwa ya je ya saida yadda yace ba zan shiga cikin abin da zan iya cutar da wani ba. Kila wani ya je ya samo, misali ka siyo kayanka daga Kano, wani daga Enugu ya siyo, ba dole farashin ya zama ɗaya ba. Idan aka buga price control wani sai ya cutu. Annabi ce ba zai sa ba, a bar yan kasuwa kawai kowa sai da abin da ya ga mafitar shi. Ka'idoji na ciniki a musulunci dai akwai su, a kiyaye wannan ka'idojin na ciniki a musulunci. Amma wannan magana price control, wannan atamfar 10,000 ne, da ya je ya kawo mun kastoma na saida ta 13,000, na sallame shi saboda wahalar nemo kastoma da ya na bashi 3,000, ba haramci a ciki, ba haramci. Lakin dai kawai a koma ka'idar ko a yi ƙoƙarin shiga wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rahimallahu ri'an samhan iza ba'a wa samhan iza shara. Kar kuma wannan ta sanya a riƙa cutar, ana matsawa mai saye kuma a tsula masa tsada. Annabi ya ce duk mutumin da idan zai sai da kaya zai sauƙaƙa wa mai saye, to Allah ya rahamshe shi, Allah ya tausaya mar. Kai ma mai saye in ka zo ba za ka matse riban mai saida ba, za ka ɗan ɗaga masa shi ma ya samu riba, tunda dan ita yake zaune da ba riba shi ma zai rufe ne tafiyan shi. Ya ce to kai ma Allah ya tausaya maka. To ya yi ƙoƙari kuma kar wannan ta zama ƙofar da za a riƙa matse mutane ana tsula musu tsada, ko kuma kai mai saye kana matse ribar ɗan kasuwa, kana ganin da ƙyar ya ci 200 a jikinka, kana murna, kai kana ganin kayi wayo. Kar a yi wannan, a riƙa balancing dai, kowa yana mura'atin a halin kowa. Amin, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana, saboda yanayin dare ai sai ni.
A alhaji, za mu ɗan so ka ya mana godiya ga akan watan nawo, godiya ta musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ba mu da bakin da za mu yi godiya. A karam kallahu, ka taɓa zuwa wannan wuri ka ziyarce mu, tun daga wannan lokacin muke begen zuwanka. Da je aka shaida mana cewa kana tafe, kusan duk wanda yake masallacin da muke tare da shi yayi munna. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka maka da alheri, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah Ubangiji ya taimake ku, ku yan biyar ɗin nan wanda kowa ya sani, don koyaushe muna bin ku. Idan na Bauchin nan sun taso, su ukun nan sun yi, na kanan nan Sadauki ya taso, kayi kai ma, to duk muna sauraron ku kuma muna ji, muna ga irin abin da kuke wa addini da abin da kuke wannan ɗariƙa. Allah ya saka muku da alheri, dan idan ba irin ku hakika wancanan ka da mun sha wahala a hannunsu. To amma alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Muna godiya, ba tsawaitawa zan yi ba. A duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ka mai da shi gida lafiya. Kuma muna godiya ga Alhaji da ya zo shi ma tare da kai, Allah ya biya shi, Allah ya saka muku da alheri. Irin wannan ko Allah.
Godiya ƙwarai da gaske, godiya ta musamman. Dan yona shugaba dan yona ba zai kawo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Already an riga an yi jawabin godiya, ya Alhaji, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A sako na gaba, irin wannan zama Na muhabara insha Allah ta'ala, saboda maulidi da zai zo mana a 17 ga watan gobe na tsammani ko 16 watan Bature. Akwai irin wannan zaman na muhabara a masallacin Malam Mai Kasuwa nan gaban mu kenan, Second Gate. Dama a nan Second Gate din muna tunanin za a yi guda biyu ne ko guda uku, kuma shi ma muhabara tana da alaka da irin wannan maudu'in, saboda mun yi amfani da cewa wannan santa ce ta mutanen mu kusan 'yan kasuwa daga nan har ƙarshen Second Gate, kuma wayannan matsalolin muna so a ce sun tasirantu a zukatan al'umma, an yi ƙoƙari wajen yin amfani da su. Roƙo na a nan shine abu guda ɗaya. Malam ya yi mana abubuwa da yawa a cikin lokacin nan da bai yi tsayi da yawa ba. Saboda Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Babban kuskure kawai shine mutum ya ji sako yanzu ya ce zan fara aiki da shi amma sai nan gaba. Wannan shine abin da muke fama da shi. Da yawa abubuwan da aka faɗa a nan gurin kowa ya ji an taɓa shi, ko shi yaron shago ne ko shi mai gidan ne, to ya ji an soki wani guri a jikinsa. To damuwar mu shine mutum ya ce zai fara aiki da abin da aka faɗa amma sai nan gaba. Wannan shine illa al'amarin. Don Allah duk wanda ya samu saƙon nan ya gane cewa a cikin afuwar Allah in yayi kuskure a baya kafin sanin wannan saƙon, Allah yana iya yafe masa gaba ɗaya. Daga yau ne saƙon zai fara aiki a kansa tunda ya ji saƙon Allah. In bai yi aiki da shi ba, to daga yau saƙon zai fara aiki a kansa kuma har zuwa ƙarshen rayuwarsa. So muna roƙo don Allah ƴan uwa, irin wannan zama idan an samu damammakin abin da aka samu, ai ƙoƙari aiki da su. Muna addu'a Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare mu. Karin Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka faɗa, masallacin Malam Mai Kasuwa shine zama na gaba insha Allah. Wannan watan da zai kama yanzu mun yi na August kenan, September ƙarshen wata insha Allah ta'ala zai sake kasancewa masallacin Malam Mai Kasuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da malam gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, a taƙaice dai na mu karanci Fatiha ma salatul fati. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya biya bukatunsa duniya da lahira na. Okay, to.
Assalamu alaikum. Maulana ya ce a sanar da al'ummar musulmi, muna farin cikin sanar da ku malam ya samu makaranta a nan Sabon Gate. Wannan season ɗin ake so insha Allah za a fara buɗe ta. Makaranta ce ta zamani a haɗe da hadda Alƙur'ani da kuma sauran littattafai na addinin musulunci da za a dinga koyarwa. Makarantar za ta fara daga nursery zuwa firamare, kuma insha Allah shekara 4, 5 yaro zai haddace Qur'ani a makarantar, alfarman manzon Allah. Makarantar sabuwa ce, tana nan an gina ta wajen Al'amin Block, wajen Al'amin Block, Second Gate na Angon Gwari. Yanzu haka fom ɗin ya fito, za a fara sai da shi daga ranar Monday ɗin nan insha Allah. Duk wanda yake buƙatar fom ɗin makarantar zai iya tuntuɓar lambar waya 08067450054. Wanda yake buƙatar fom ɗin, in a nan gida yake, zai iya tuntuɓar Maulana, gidansa yana nan Ceceniya, ko kuma ya tuntuɓa akwai Malam Isa da ke cikin gari, ko kuma Malam Isa Muhammadawa, ko kuma akwai wani Malam Muhammadu da ke cikin Second Gate, Malam Habibu, ko kuma a tuntuɓe ni insha Allah. Duk wanda yake buƙatar wannan fom ɗin, Allah ba da iko, Allah ba mu ikon neman fom ɗin, don makaranta ce wacce insha Allah za ta karanta ta harkar addini da kuma zamani insha Allah. Assalamu alaikum.
Fatiha ma salatul fati. Allah ya ƙara mu malam lafiya. Allah Ubangiji ya ja mana tsawon kwanakinsa. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Allah ya kare mana shi, ya kiyaye mana shi. Allah ya amintar da shi a cikin dukkanin al'amuransa. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka kawo mana wannan alkhairi irin su Malam Yakub da sauran Muhammada, shugabannin Muhammada gaba ɗaya, muna godiya ƙwarai da gaske. Su Alhaji Muktar, Alhaji Ismaila, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah shi biya bukatu duniya da lahira, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul fati. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.